Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
يسطر للورى كلماتي، ودليل صدقي يا أبي عبراتي. طفل أنا لكن في قلبي لظى، يبدو على لغتي على قسماتي. قلمي يسطر للورى كلماتي، ودليل صدقي يا أبي عبراتي. طفل أنا لكن في قلبي لظى، يبدو على لغتي على قسماتي.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا الكريم سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwana masu sauraro da kallon mu a ko'ina a faɗin duniya, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Sallamar addinin Musulunci kuwa ita ce aminci. Ina roƙo Allah ya amintar da ku, ya ba ku zaman lafiya duk inda kuke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya kawo mu a wannan zaure mai albarka na wannan mashahurin gidan talabijin na duniya a cikin wani sabon shiri mai albarka na harshen Hausa a wannan ɓangare na tasha ta Afirka, wanda ake cewa da shi Alfitra a cikin harshen Larabci. A harshen Hausa na yi ƙoƙari na ba shi fassara mai 'yanci, ban taƙaitu da ƙoƙarin fassara kalmar ta alfitra, wadda take nufin wato ɗabi'a ta asali ta ɗan adam wadda aka gine shi a kanta. Amma sai na kira shirin da suna mutuntaka, domin shirin ya nuni zuwa ga yadda ɗan adam cikakke mai ɗabi'a da hali na mutuntaka ya kamata ya kasance a fahimta ta koyarwa ta addinin Musulunci. Wannan shiri mai albarka na mutuntaka za mu ci gaba da kawo shi in Allah ya so yadda a cikin makonni da watanni masu zuwa. A yau abin da za mu fara tattaunawa, za mu fara yin magana ne akan nazari da ƙoƙarin duba zuwa cewa yaya ya kamata ɗan adam ya kasance. Yadda ɗan adam ya kamata ya kasance kuwa yana so ne ya jawo hankalinmu zuwa tunani akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma, daga waɗansu ayoyi na Alƙur'ani suka jero mana yadda lissafin ɗan adam yake a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yadda Allah ya halicce shi, da ya halicce shi kuma ya halicci abubuwa a kewaye da shi, ya halitta saboda amfanin ɗan adam, ya hore masa su, ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya kuma halicci abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, duka saboda ɗan adam, kuma ya hore wa ɗan adam waɗannan abubuwan. To duk wannan hidima da aka yi wa ɗan adam, afwan, duk wannan hidima da aiki da aka yi wa ɗan adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa sammai da abin da ke cikin sammai, ya hore masa ƙasai da abin da ke cikin ƙasai. Ɗan adam ya ga dama ya tashi sama ya je ya hau kan wata ya ɗebo arziki. Ɗan adam ya ga dama ya sauko ƙasa ya shiga ƙarƙashin ruwa, ya je ƙarƙashin ƙasa ya ɗebo arziki, ya yi noma, ya yi shuka. Duk wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, me ake fata da ɗan adam ya kasance? Shine ya yi godiya ga wanda ya masa wannan halitta, kuma ya yi godiya ga wanda ya hore masa waɗannan ababen halitta. To ita kuma godiyan nan yaya take? Me ma'anarta? A dunkule wannan godiya ita ce ake cewa da ita ibada, al-ibada a cikin harshen Larabci, wato bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya bauta masa, ya ƙayyade rayuwarsa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙayyade masa ita, ya saki rayuwarsa a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa masa dama ya saki rayuwarsa. To akan wannan hanya kuma ɗan adam zai gamu da tangarɗa, zai gamu da matsaloli. To ya zai yi ya tsallake waɗannan tangarɗoɗi da waɗannan matsaloli? Kuma meye maganin cikas da zai iya gamuwa da shi in ya kawo masa cikas a cikin hanyarsa, wato ita wannan tangarɗa in ta kawo masa cikas a hanya tasa? To duka waɗannan su ne abubuwan da za mu rinƙa tattaunawa a cikin wannan shiri. Kuma domin mu tsaya mu nuna wa junanmu cewa shin a samu cikakken ɗan adam wanda ke da cikakkiyar mutuntaka abu ne mai yiwuwa a filin duniya, a kan doron ƙasa, a aikace?
Duk da muna la'akari da cewa duniyar nan ta Allah a cike take da matsaloli, a cike take da son zuciya, muna ta ganin wato rigingimu da wahalhalu da ayyuka na ɓarna da na masha'a da na kauce hanya da na zalunci da na cin mutunci da na ƙasƙanci da na wulaƙanci, duka muna gani abubuwan da suke faruwa a bayan duniya. Shin in mun ce muna neman cikakken mutum mai mutuntaka, abu ne mai yiwuwa a doron ƙasa, ko kuwa abu ne kawai wanda ba za a same shi ba sai dai a fagen wa'azi ko a cikin littattafai ko a kan mimbarori? To abin da wannan shiri yake so ya tabbatar mana shine addinin Allah addini ne wanda mahaliccin ɗan adam da sammai da ƙasai da duniya baki ɗaya ya sauko da shi. Saboda haka ya kawo shi saboda a aikata shi, ba don kawai a faɗa da baka kunne ya ji ba. Saboda haka abu ne mai yiwuwa a aikace. To matakan da za a iya bi a samu ɗan adam mai cikakkiyar mutuntaka shine abin da wannan shiri zai bi insha Allahu ta'ala har mu kai gare shi. Kuma ba wani abu ne sabo za mu kawo ba, ko da ke ba laifi ba ne idan Allah ya hore wa ɗan adam wata dama ta nazari da bincike, ya yi ijtihadi ya kawo fahimta mai kyau sabuwa ko da ba a saba jinta ba. Amma dai duk da haka abin da za mu kawo wato a tattarewa ce da kuma a khulasa na abin da malamai suka riga tuntuni suke faɗa mana. To da farko abin da zan fara da shi shine, idan na ce zan yi magana akan mutuntaka, bari mu koma cikin Alƙur'ani mu tuna wa kanmu abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, ya tabbatar mana da cewa duk abin da muka gani na halitta shine ya halicce shi, a ciki kuma har da ɗan adam. To ga ɓangaren halittar ɗan adam, za mu ɗauki aya ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani da suka yi ishara ga wannan. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. A cikin suratu Qaf aya ta 16. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, haƙiƙa mu ne muka halicci ɗan adam, kuma mun san abin da yake kai da kawo a cikin zuciyarsa. Duk wani zancen zuci da wani tunanin ƙwaƙwalwa da abin da mutum yake saƙawa yake rayawa a ransa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk mun riga mun sani. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu ne mafiya kusanci da ɗan adam fiye da jijiyarsa ta wuyansa, hablul warid. Wannan kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki yake da shi ga ɗan adam yana da nuni ne zuwa ga cewa babu abin da yake ɓoyewa Allah subhanahu wa ta'ala na daga ayyukan ɗan adam, na zahiri da na baɗini, na sarari da na ɓoye, wanda ya faɗa a zuciyarsa da wanda da ƙwaƙwalwarsa ta hararo masa da wanda ransa ya raya masa, duka Allah Maɗaukakin Sarki ya sani. To ba tare da mun shiga wasu sassa na bayanai ba, abinda zai ƙara tabbatar, abinda muke buƙata mu ƙara tabbatar wa kanmu da shi daga wannan aya shine Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa ƙarara shi ne ya halicci ɗan adam. Kaga kai ɗan adam yanzu da kanka ka riga ka sani cewa halittar ka dai aka yi, ba kai ne ka halicci kanka ba. Hatta mahaifa, Allah ya saka musu da alkhairi da suka haife mu, amma ba su ne suka halicce mu ba. Kuma sannan ba sayo mu aka yi ba, ya kai ɗan adam, ba tsinto ka aka yi ba, ba faɗowa kai daga sama ba, ba tsirowa kai daga ƙasa ba, halittar ka aka yi. To babu wanda ya taɓa da'awa kuma a bayan ƙasa cewa shi ne halicce ka, sai Ubangijinka mahaliccinka na haƙiƙa shi ne ya halicce ka. Kuma wannan haƙiƙa ce wadda duk mutum ba tare da la'akari da bambancin tunaninsa da ra'ayinsa da abin da ya yarda da shi ko wanda bai yarda da shi ba, kowa a bayan ƙasa ya yarda cewa halittarsa aka yi. Wani ya san wanda ya halicce shi ya yarda da shi, wani ya san wanda ya halicce shi amma bai yarda da shi ba, wato bai yarda ya biyayya gare shi ba. Wani kuma yana nan yana ta ruɗaɗɗe, ya ruɗe, ya san wanda ya halicce shi kuma baya so ya biyayya gare shi, kuma yana tsoron me zai same shi tunda biyayya gare shi ba. Saboda haka wanda ya hau tudun mun tsira shine wanda ya san wanda ya halicce shi, ya yi imani da shi, ya yi biyayya ga hukunce-hukuncensa. A inda kuma aka samu tasgaro ko aka samu matsala, Yake yin kuskure ko yake saɓawa umarninsa, ya rinƙa jin gyara yana gyarawa, a inda kuma ya yi saɓo ya kauce hanya, ya rinƙa tuba yana neman gafara. To wannan shi ne cikakken mutum mai cikakkiyar mutuntaka. To kuma wannan aya da ta tabbatar da cewa ɗan adam Allah ne ya halicce shi, sai ga wata ayar kuma tana faɗa, tana cewa Allah ne yake mamallakin sammai da kuma ƙasa da kuma abin da yake tsakaninsu. Saboda haka kai ɗan adam Allah ya halicce ka, kuma shi ya halicci sama da ƙasa da duniya gabaki ɗayanta da abin da ke cikinta. Duk abin da yake halitta ne na bayan ƙasa Allah ne ya halicce shi. Allah yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. A cikin suratul ma'ida aya ta 17. Allah madaukakin sarki yake cewa duk abin da ke sammai da ƙasa mulki ne na Ubangiji, haka ma abin da ke tsakanin sama da ƙasa ɗin, kuma Allah shi yake halittar abin da ya so, kuma babu abin da ya gagare shi, komai zai iya yi. To kai yanzu ɗan adam mahalicinka ne ya halicce ka, duk abin da kake hulɗa da shi kuma shi ne ya halicce shi. To yanzu wanda ya yi halitta, duk abin da kake hulɗa da shi shi ya halittar maka, ashe bai cancanci a ce shi za ka biyayya a gare shi ba? Walillahi al-mathalul a'la. Ba ma halitta ba, mu a junanmu, ashe biyayyanmu da soyayyanmu da muke a junanmu ba tana alaƙa da tunanin cika alƙawari da kuma kyautatawa ga wata sadaukarwa da wasu suka yi mana ba, kamar dangantakar 'ya'ya da mahaifansu, kamar dangantakar ma'aurata a junansu, kamar dangantakar abokai a junansu da ƙawaye a junansu, kai har ma da dangantakar iyayen gida da ma'aikatansu. Ashe wannan bai isan mana dalili ba mu gano cewa Allah Maɗaukakin sarki a bisa ɗabi'a ta ɗan adam, alfitra da ake cewa, ya cancanci mu yadda da cewa ya wajaba mu biyayya a gare shi. Idan kuma mun kauce hanya mu ji kunyarsa cewa ba mu yi masa daidai ba. Idan mun yi saɓo mu tuba mu roƙi gafararsa, sannan mu rinƙa zama dare da rana ba mu da aikin yi sai neman saninsa da neman yardarsa da yin rayuwa daidai wa daidai yadda yake buƙata. To wannan shine abin da nake so mu zo zuwa gare shi a cikin wannan shiri, kuma amma da yadda Allah subhanahu wa ta'ala za mu ɗora a shiri na gaba. A madadin wannan gidan rediyo da kuma talabijin mai albarka da kuma shi shugaban shirin namu wato Mu'azzam Ibrahim da kuma masu ɗaukan mana sauti da masu ɗaukan hoto, nake mana sallama sai a shiri na gaba in Allah yadda. Ina roƙo Allah ya kai mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قلمي يسطر للورى كلماتي ودليل صدقي يا أبي عبراتي. طفل أنا لكن في قلبي لظى يبدو على لغتي على قسماتي. قلمي يسطر.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.